Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake dawowa cikin shirin mu na Duna na Barkin Sambo, inda muke kasancewa da masani Profesa Aliyu Ibrahim Kankara cikin shirin dai. Yau ma mun sake dawowa, Profesa.
Insha Allah.
To, ka san a wancan shirin da muka yi na ƙarshe, mun tsaya ne a inda Isan Toroɓe ya fito, aka ce fito ka ga mota sabuwa an kawo. Ya ce a'a, sai an je.
Sai an je an ɗauko auduga don Mamada na ci 1953.
Eh, yana can yana jira.
Na yi shallake ne.
To.
Amma in na ba da wannan gaba, sai kuma mu koma sai mu haɗu abubuwan da suka wakana a Tuge.
To, bismillah.
A to shine da aka je ɗaukar auduga, sai ce to alhamdulillahi, ya hito ya gani. Shi can Tuge da aka je, shi Mamada ɗan Samba ɗan kenan, abokin Shatan, shi uban gidan Shatan.
Haka.
Da aka abin nan, zai ce to auduga dai yanzu ƙauyawa suna can suna ta hitowa da auduga daga kan jakuna da kuma kekuna. Saboda haka bata taru ba, sai a koma a gaya ma uban can ƙetare. Kuma daga Tuge zuwa ƙetare mil 12 ne daidai.
Mil 12.
Mil 12 ne.
Haka.
A je a gaya ma uban cewa auduga bata taru ba. Sun shiga mota za su tada, sai ce a'a, garaje ga dame. Ku shiga mota ku tada, ashe kenan a tara auduga ai bai da amfani. Nan za ku bar mota, in auduga ta zo za a tara ta 12 dare, za a yi ta lodi a ta lodi zuwa asuba an gama. Ko kuma sai ku dawo da safe ƙarfe 8. Kun tadda an gama loda mota auduga sai ku ɗauka.
To.
Suka ce to shikenan, da direbobin da kannukan mota da aka abunan da leburori, sai suka hau kekunan sai suka koma ƙetare, sai suka ce ma uban ga abin da ɗan ya ce da su nan, sai ce to shikenan, abu ya yi daidai. 12 dare na bugawa, sai ya ce a nemo mai Shata, sai aka ce ai Shata na gidan Idi Sagi.
To.
Shi Idi Sagi gidan shi ake tara makaɗan gurmi da makaɗan garaya.
Haka.
Nan duk makaɗa da mawaƙa suke sauka. Akwai yana da ƙanin da ake kira Mudi.
To.
Shi Mudin waƙa ake ta asawara.
To, shi ma.
In waƙa asawara ta kuce sai ya riƙa hidimar cinikin goro.
To.
Shi sai da goro yake yi. Amma in ya je kasuwa ta lalace sai zai koma waƙa asawara. To shi shine abokin Shatan da al'amarin su ya zo ɗaya. To shine idan ya je wurin ubangidan shi ya ɗauko goro ƙwarya uku, ƙwarya huɗu, in ya saida ta a kasuwa, a kasuwanni, sai ya zo sai su ɓadda kuɗin da Shata.
Ɗan hayaniya.
To da sun kashe kuɗin tare da Shata, Shata a cikin waƙa ta sai ce mu, a cikin waƙar da ya ma Mudin kuma, sai ce Mudi bai biya balas sai gobe kiyama.
Kuma tare aka cinye da shi.
Tare kuma aka cinye kuɗin, shi ko Shata garin su zai tai.
Da.
Mudi bai biyan balas sai gobe kiyama, shi ko Shata garin su zai tai. To Idi Sagi wan Mudi shine ake saukar da makaɗa da mawaƙa gidan. Da aka je gidan Idi Sagi neman Shata, Mamada aika a nemo shi, sai gashi ba a ga Shata ba, sai aka tai gidan Malam Aminu, malamin auduga, wanda ya zo daga Zaria, shi kuma bako ne ke zuwa daga Zaria yana hidima cinikin gyaɗa da auduga, aka tara mai shi ma sai ya koma Zaria. To da aka je gidan sai aka samu Shata nan.
To.
Sai aka ce zo, Mamada na kira.
Ta.
Da ya taho sai Mamada sai ce mai to yau ba waƙa. Amma alƙawarin da ne maka shekara da shekaru, zan baka, ni zan fara baka kyautar mota a duniya. Yau magana ta tabbata. Alƙawarin da ne ma.
Ka ji ɗan duniya.
Yau gashi Allah ya tabbatar da abu.
Mota da ba taka ba.
Ya ce ga Ya ce ga mota nan na baka.
Motar aiki an kawo.
Amma da sharaɗi, ga makulli ga komi. Yanzu ka tafi ka je duk inda kake tunanin za ka je ka aje ta, sai bayan sati 2 ka hido ta ka fara yawo da ita.
Ta.
Shi kenan Shata aka riƙunƙuma suka shiga mota aka tada ta. Ka san inda ta kwana?
To wa ya tuƙa ta?
Shatan ya tuƙa ta da kanshi.
To wa ya koya masa?
Dama ai ya iya motai.
To.
Eh, ai rigima ce. Ai ya ce shi ƙiriniya ba ta bari ya iya fillanci. Ai duk wani abu na zamani in dai ya shigo, dole ƙiriniya sai ta cunkusa shi ya je ya koyi abin nan, amma ban da hillanci. Ya ce mana shi bai ji hillanci ba. Na ce to ya aka kai waƙa in yanyore? Sai ce kiramin ɗin maganganun yi. Haddace su yayi ya zo ya amayar da su.
To.
Eh, to shine sai suka tafi Gurbi da wannan mota, ƙofa gidan sarkin fawon Gurbi. Sai suka je suka aje mota, sai aka lulluɓe ta da ganyaye. Sai da aka yi sati 2 sai je sai hiddo a butin sai ci gaba da hawa.
To kafin nan ba yaya kuma can Toro baban
Shi wan shekare Isan Toroɓi, wan shekare da suka zo ɗaukar auduga, ba auduga ba mota.
To. Ba auduga ma.
I, ba auduga ba mota.
To ina auduga ya shiga?
Ita kanta ba a tara tan ba.
An cinye kuɗi.
An cinye kuɗin. A cikin dare duk aka yi komi. To shikenan sai aka je sai aka ce ma shi Isan Toroɓi a can ƙetare, ba auduga ba mota, amma Wasu mutane a nan Tuge sun ba da labarin cewa jiya ya kyauta mota ga Shata.
Babbar magana.
Ya ɗaga kai sai ta kuka, ya ta hamdala, yana ta sallar yana ta
Kuma dama ya ce ka rabu da mutumin nan zai halakar da kai.
Kaji ɗaya kenan. Akwai radda aka taho za a taho Tuge ɗaukar auduga. Amma sai yake ce masu su leburori su gaya ma Mamada in ya ɗauko auduga ya biyo ta wannan gari ta ƙetare don ya gaya aka loda audugai, wato ya gani da Shata bisa kan motai. To daga nan da aka gama lodo auduga sai ya biyo ta ƙetare, yana zuwa sai ya shiga cikin zore ya faɗi ya gaisuwa, sai ce wa uban, to gashi na an ɗauko auduga, sai ka je ka diba ka gani. Yana hitowa sai ya ga makaɗan Shata da mawaƙa da 'yan anshin Shata sun yi balbela, sun yayyaɓa saman motai. Nan gidan gaba ga Shata. Idan aka tayi za a kawo auduga Kano, yana cikin mota shi Mamada gashi ga Shata, Shata ne mai waƙa. To daga nan sai ya fashe da kuka shi Isan Toroɓe, sai ce na ya ce na gaya maka yaron nan in kana menene ake cewa in kana tare da shi, in kana biye mashi, wata rana sai ya halaka da kai.
Ya san dai abu ya fi ƙarfin. biye masa.
To Allah shi kyauta, ku tahi. To banda wannan mota da ya mai kyauta, shi kuma ran nan Mamada ɗan Sambo, wannan mota conversion wadda ake juyawa irin ta daɗin na wadda ake aunawa, Eh, wadda aka ba su su uku aka ba su Kamar Land Rover aka ba su domin su nemo ma Turawa auduga.
Da ji wanawa. tashi. Kamar Land Rover. Shiga da fice.
To sai je za su gaisa da shugaban ƙungiyarsu ta manoma, Idina Shehu Baban Tukur Makama, hakimin Bakori.
Haka.
Ya je ya aje mota ya shiga suna gaisa, Shata zo buga mata mastaki kawai daga da ita.
Motar Mamada.
Ima mota banda waɗanda ya ɗauka ta uba ne ya mai kyauta da ita.
Ta shiga tasu ba ta kaya ba. Eh, tasa kuma yanzu.
Eh, to daga nan sai suka gama mitin, aka gama komai, sai shi A Idi na Shehu Baban Tukur Makama sai ya rako shi waje wajen mota.
Mamada. To, ina mota?
Yana zuwa sai dai hilin mota.
Babu.
Sai dogare suka ce yanzu na Shata buga mata ya buga mata ki ya gudu.
Ki mota.
Sai ya dariya ce to aka tara ɗan ake, sai aka taho ɗan aken, sai ya taho Kano. Ya zo nan sai ya ɗauka mai sabon mota ya kai mai, ce shi kenan.
Daga gidansu.
A sabon mota a kamfani aka ɗauka mai ita.
Saya.
To ai hidima ce ta Turawa. Ai akwai arzikin a lokacin, arzikin ya fara haɓaka.
Haka.
Eh, to ka gani, to kaga banda wa'in kyautan mota, ga kuma wannan kyautan mota. Wato in dai aka ce maka ƙofar gidan su Mamada ɗin a nan Tuge za a yi casa gyaɗa da auduga da kuma casa auduga da gyaɗa na kwana ɗaya ko biyu, wan shekare za ka ga gehe guda ana casa dalar gyaɗa da auduga ana casa, sai a kwan biyu ana casa ga Shata gehe guda ana waƙa. To amma kuma duk cinikin da za a mai ko a tafi a je a kai ma kwastan ɗin, tunda ai uba ne Isan Turoɓe, ai shine yaron kwastan Torados, shi kwastan da Malumfashi, wai duk cinikin da za a yi sai a ɓannatar da su wurin Shata. Bayan Shata ya tafi, daga nan sai ya tashi sai je sai ya gurfana sai ya ta kuka. Wani sa'i har cinna ma kuɗi wuta ake wa, ya je kwastan na Malumfashi ya je gurfana ya ta kuka, ce wallahi gobara aka yi, gobara ta cinye auduga, ashe Shata ne cinye kuɗin. Sai kwasta ya ce kawo kuɗin sauran magani, ce ka gani, ce i haka ne ho gobara ce fa, shi wannan bature ce haka ne ho gobara.
Ba kauye ba kauye ya zama ɗan birni.
Ce gobara ce fa gashi, sai ce to Allah shi kyauta.
Ya cuci na birni kenan.
Ya ce Allah shi kyauta, to tashi ka koma ƙetare, Allah shi kyauta. To haka aka yi wannan al'amari. Wata rana ma Shata da ya ga wata budurwa nan zai aura a nan ƙetare, a nan Tuge kai, shine sai a kai ƙetare ne, shine sai uban ya ce ba zai bashi ba. Ya ce baka bani, eh baka bani. Sai Mamada ya ce to ai mata kuɗi ko ne shi zai biya. Sai ya ce shi dai ba zai ba da ba saboda maroƙi ne, Shata ba zai bashi ɗaya ba. Sai waɗannan leburorin su ɗan wuta anne ɗin nan sai ce su tashi su ta bugun shi.
In ji wa?
Shi Mamada, saboda ai ya ce ba zai ba Shata ɗaya shi aure ba. Mamadan uban gidan Shatan ya ce a tashi a ta bugun wannan mutumin.
Su kuma masu kuɗi ne.
Sai Shata ce a'a, shi ya fasa, in dan aure ne ma dai ya fasa baya so. To kaji haka aka yi ta wannan al'amari.
Ka lalle alaƙa ta su ta kai.
A alaƙa ta kai alaƙa, Mamada ɗan
Wai, ko shi ne dalilin da ya sa a waƙa idan shi Mamman Shata zai yi waƙa, inda ta Mamada ɗan Sambo ne,
sai ya miƙe. Eh.
Shi ne dalilin.
To ai saboda To ai in ba Mamadan ba, duk a cikin iyayen gidan Shata ba wanda ya taɓa ɗaukan motan mahaifi ne ya miƙa ma Shata kyauta.
Wannan soyayya da ƙauna. Komai za ta
Ba wanda aka samu wanda Shata ya je ya tadda motar shi ya buga mata makulli ya ɗauke ta kuma ya ita.
Kuma ba wata magana.
Babu wani abu in ba Sarkin Daura ba. Shi wannan shine Shata ya ɗauka mai mota 15. Sau ɗai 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 Sarkin Daura Bashar a hwada ya buga mota makulli ya tafi da ita sau 15 aka yi abin. Kuma in ya dawo ba za a canza mai huska ba. Sallamar da aka yi niyyar bashi kuma abin da za a bashi kenan.
Abinda kuma aka sa bashi, in fan 100 ake bashi duk shekara in ya zo ko kuma duk biki, haka za a bashi. Ba za a ce yanzu bari mu rage ba saboda ka ɗauke mota. Eh, ba za a ce bari mu rage ba saboda ka ɗauke mota. To ina ganin in ba Mammadan ba, sai dai ko Sarkin Daura. Amma duk iyayen gidan Shata nan ba wanda ya taɓa ɗaukar wato motar mahaifi ne ya ɗauka ya miƙa wa Mamada Ɗan Sambo.
Amma ko Prof, na san masu kallo za su so su ji yaya Mamada Ɗan Sambo ya ƙare rayuwarsa.
Mamada Ɗan Sambo Daga baya cikin 1967 ya je an ɗauke shi yaƙi.
Ban san ko kana da labari ba. Yaƙi.
Ya sa rigar sojoji. Da na je Zariya gida ne ma hoton da ya ɗauka ma aka bani. Shi ke cikin wanda littafin hoton nashi. Amma da aka gama yaƙi kawai daga nan sai aje ya ritaya. Ya shiga soja. Ka san akwai wanda suka yi zuwa ana ɗaukar soja.
Eh, lokacin
To daga baya sai zo sai arziki sai ya kare. Da arziki ya kare.
Mahaifin ya mutu.
A sannan Isan Turoɓe ya bar duniya.
Haka.
Da arziki ya kare sai aka taho, aka taho, aka taho, aka taho, ran nan kwaram Shata na zanne cikin zaure. Kawai sai ya liba ta taga sai ya ga mashin ya aje Mamada kan mashin kabu kabu.
Ba mota.
Ba mota. Yana sauka ya zo ya faɗo zaure, kawai sai Shata ya miƙe. Sai ya ce, "Lahiya na ganka kamar mahaukaci?" Sai ce, "Ina fa lahiya, katanga gidana ta faɗi."
Ba kuɗin gyara.
"Katanga gidanka ta faɗi?" Ya ce, "I, kuma ba ce wani, ba kuɗin ce wani." Sai ce, "Ai ban ga ta zama ba." Yana miƙe kawai sai shiga gida ya ɗauko babban riga da ya ciki. Ya ce, "Duk wanda ke cikin zauren nan duk ku biyo ni mu tahi." A ɗauko mota, aka ɗauko ta safa, aka ɗauko, sai ce mu tahi Zaria. Ya zo ya tsare. Sai da aka yi katanga, aka yi komai, aka busar da ita, aka hura mata wuta, ta bushe zuwa mangarba.
Inna lillahi.
Sannan Shata ya tuƙo mota ya dawo.
Kaji ɗan halak.
Ya kawo kuɗi wanda aka sai haci, buhunnan haci, buhunnan haci aka aje.
Kaji ɗan halak.
Mota tarakata ya bashi don ya nemi abinci shi Shata. Kuma da ta lalace ya ƙara mai wata. Akwai wata mota Bulhodi da Shata ya ɗauka ya bashi, ita ce ya haɗari da ita a rasu.
Ya je rama masa. To.
Shi Mamada, motar da ya hito da ita daga Samarin Zaria ya taho ina daidai bakin Sabon Gari.
Haka. Eh, Sabon Garin Zaria.
Inda post office yake, akwai wani katon ice na nan. To irin masu kabu kabu nan suna ɗaukar fasinja daga haba Zaria City da kuma Sabon Gari suna tafiya Samaru. Wani yaro matashi, wani mara kunya haka, irin wanda ba su iya tuƙi ba, ya tsalle ya ba hannun shi ya koma hannun Mamada. Shi kuma ya taho daga Samaru da motar da Shatan ya bashi, wata Bilhodi. Garin kauce mai je ya bugi ice, ta faɗi ta wuntsula. To sai ya shekara kwance bai lahiya. Bayan shekara kwance sai ciwon sai ya taso mai, sai Allah ya mai rasuwa. To da wannan mota wadda Shata ya bashi. To amma Shata ɗan halas ne.
Na yadda.
Duk abin da kai ma Shata bai mancewa da kai. Da an zo an ce ka kare, ko labari aka zo aka bashi, to ranar bai kwana gida ne, sai ya je ya gama da inda kake, kuma duk abin da zai maka zai ɗauka ya maka.
Na arziki sai.
Ina arziki insha Allah. Wannan tarakata da kuma ni ko tifa ce ya bashi da tarakata, an ce ya daɗe yana neman abinci da ita kafin Allah ya mai rasuwa cikin 1994. Eh, to kaji.
Wannan shine ƙarshen Mamada Ɗan Sambo.
Eh, ƙarshen Mamada Ɗan Sambo kenan.
Amma waƙoƙi nawa ya Mamada Ɗan Sambo? Tunda ai ana ta maganin cewar ya yi wa ma Ɗan Kabo waƙoƙi masu tarin yawa, ya yi wa Sarkin Daura waƙoƙi masu tarin yawa. Guda ne wa Mamada Ɗan Sambo?
Sarkin Daura an yi mai waƙa guda 13. Ɗan Kabo an yi mai waƙa guda shidda.
Haka.
Mamada Ɗan Sambo an mai waƙa guda biyu, amma ɗaya bata fita ba. Ita ke nan dai haka nan ne Mamman Kanan Idiwan Yalwa. Wani sa'i ya yi ta da garaje, wani sa'i ya yi ta da hanzari, wani sa'i ya tafi a hankali, wani sa'i ya yi ta ta yi tsawo ta yi hwaɗi, ko kuma ta yi garaje ta yi tsududu. Ab kaɗa gangare ka in fagen Mamman ne, kaɗa man gangar ka inda yi fagen Mamman ne. Almajirin Muhammad Ɗan Sambo ɗan uwan Ɗan Ladi, abin da ya faɗi shi za su faɗi. To in ya sauri shine ta yi garaje ta yi tsududu. In kuma ya tafi a hankali a hankali a hankali a hankali shine ta yi tsawo ta yi faɗi. To akwai su ga sunan rakwacen ba iyaka waƙoƙin, amma ita ce kenan dai guda ɗaya mai wannan anshi. To daga nan sai bakan da da ya mai, amma ita gaskiya bata fita ba sosai. Kamar Muhammadu Bazazzagi, Mamman na Umaru ɗan Isa, shine da ƙarfe 4 na dare sai ya kwankwasa ƙofa ya miƙa mota. Alo, alo, mai ganga ya gode, yara mai ganga sun gode. Wadda ka san ba ƙauye na kyautar rogo, to haka Mamada ka taɓa ne miƙan mota.
Haka kuwa aka yi.
Eh, haka aka yi.
Giwa mai ban tsoro na Habu ɗan Ibrahim.
Kyalkeci mai wawa kura ɗan yaro, zaki mai tarin ƙarfi ɗan hero. Kowa san kowa Katsinawan Dikko, kuda Kanawan Dabo.